Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين،
سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإكوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه، وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya tara ma a wannan gari mai albarka saboda wannan aure na ƙarin sunna ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Da fatan wannan aure Allah ya sa albarka a farkonsa da ƙarshensa da tsakiyarsa, dukkan abin ƙiya ciki Allah ya tsare. Annabi alaihi salatu wasalam ina cewa annikahu sunnati faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Aure sunnata ne, wanda baya kwaɗayi a cikinsa to Annabi ya ce baya daga cikin mai sona. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa akarajtu min nikahi min ladun Adam ila an waladani ummi wa abi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu da ke zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Ni na fito ta aure ne tun da kan Annabi Adam da Allah ya ajiye ni a tsatsansa, nake shiga tsatso bayan tsatso, mahaifa bayan mahaifa, har izuwa mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Shi yasa aure i zama shine babbar sunna daga cikin sunnonin Annabi alaihi salatu wasalam, babu sama da aure. Saboda me? Shi kansa ya ce ya fita ta cikin sunna aure ne. To in ka ɗauki shi manzo Allah ɗin kansa aka ce ɗan sunna ne, to ka san ko babu wata sunna wacce ta ƙetare Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, babu ita. To wannan ta sa manzo Allah ce man tazawwaja faqad a'aba misl ibadat. Wannan ma ya aure ya ba da rabin ibadarsa a wajen Allah subhanahu wataala. Ashe a cikin aure lalle akwai kwaɗaitarwa. Ina cewa ta'ayyilu fa inna ta'ayyila khairun lakum. Ku yi aure, aure ya fi alheri a gare ku. A wani hadisi ke cewa wanda ya yi aure ya kyautata abin da ake nufi da auren, zai je gaban Allah tare da shi babu zunufi ko da ƙwayar zarra. To kaga wannan duk ma'aiki ya kwaɗaitar da mu kala kala. To ba gaba ɗaya abin za mu ɗauka ba, za a ɗauki wajen da yake haƙƙin miji ne akan mace, sai a dawo kuma kan haƙƙin miji, haƙƙin mace akan mijinta, wato duk guda biyun kenan. Kamar da aka sani, idan mutum ya yi aure akwai abubuwa wanda da bai hau kansa ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa ikiyaye da wannan abu, domin Annabi ya ce raka'atani min almuta'ahhilin khairun min 70 raka'atin bi ghairi muta'ahhilin. Wallahi sallah raka'a biyu ta mai aure ta fi raka'a 70 ta gwauro wanda ba shi da aure. Wani ce ya Rasulullahi waye gwauro? Ice wannan shekara 16 17 bai aure ba shine gwauro kawai. Ka san mu a fahimtar mu wai idan kai aure matar ta fito ya kai ne gauro. A'a, kawai ba kai aure ba ka isa aure, shikenan magana ta kare kawai. To kaga idan mun duba kenan Annabi ya kwaɗe ta matasa. Annabi ya ce raka'a bi rak idan ka zo ka yi ta ta fi raka'a 70 ta gauro wanda bai da aure. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haƙƙin ɗa akan babansa uku ne. Na farko, isa masa suna mai kyau.
Na biyu, sanar da shi Alƙur'ani. Na uku, ya aurar da shi in ya balaga. To manzo Allah ya ce balaga ɗa namiji shekara 16 zuwa 17. A wata ruwaya ma idan gashin gaba ya tsiro masa ya balaga. A wata ruwaya ko bai 16 ba in yi mafarki to ya zama baligi. Za a ga yanzu matasa alhamdulillahi 17 nan duk an yi ta an tafi 18 ma, sai a kai 19 ma ba a magana auren. To kaga kenan annabi ya kwadaitar. Sabon annabi alaihi salatu wasalam za a ga matasan sahabbai duk suna da aurensu. To ma kuma ya kamata koyi muke da wa annabi alaihi salatu wasalam, koyi muke da wa sabon manzon Allah alaihi salatu wasalam. To kaga kenan in haka ne ya kamata yayin da mutum ya balaga ifara tunanin yaya zai ajiye wata mace don ya samu wancan falala wacce annabi alaihi salatu wasalam ya faɗe ta. To kamar inda na faɗa a zamanin ma'aiki an sha ji, idan aka ce wannan ango ne ya yi aure, annabi zai ce masa matso kusa da ni, in ka matso sai annabi miƙo ma hannu, ku misabiya da shi ku gaisa. Sai ce ma to yau za a ɗaura aurenka da wance, a tattaro ‘yan uwanta a nuna masu wannan babanta ne, wannan kakanta ne, wannan ƙanin babanta ne, wannan wan babanta ne, wannan wanta ne, wannan ƙananta ne, dukka gansu sun zama ‘yan uwanka tun daga wannan ranar da za a ɗaura aurenka da ita. Domin za a ɗauki ‘yan gidansu a kawo hannunka, tana zuwa hannunka kafi uwarta, kafi ubanta, kafi duk wa'annan dangin nata akan nauyin da aka ɗora ma. Domin da za ka ci amana wannan nauyi a gaban Allah ba za a ce da babanta kai ya ibadarta ba, a'a mijinta shi za a titse. Ba za a ce da babarta ba ko kakanta ko wanta ya kaza nata, a'a kai mijin dai akan ka abin zai kare. Shi sa za a ɗaura aure ina daga cikin sunna a zo da angon wajen ɗaurin auren, ba rashin kunya ba ce, a sunna ce ta annabi alaihi salatu wasalam. Don me a fara karanta masa tsarin yadda abin ke akwai. Kaga yayin da annabi ya kira wannan ango ya gaya mai wannan, ya ce to akwai sharaɗi guda biyar. Sharaɗi na farko, a same ka ɗa namiji ne. Sharaɗi na biyu, kana da ɗakin da za ka sa matar. Sharaɗi na uku, za ka koya mata ibada. Sharaɗi na huɗu, za ka ba ta abin da za ta ci da abin da za ta sha. Sharaɗi na biyar, in ba ta da lafiya za ka nema mata magani, in ya fi ƙarfinka ku haɗa gwiwa kai da iyayenta ku yi mata magani. Dama shi ne a ƙa'ida. Akwai cutar da za ta zama mace a gunka, amma ya fi ƙarfinka ya mata magani saboda abin da za ta ci ya fi ƙarfin aljihunka. To sai haɗu da iyayenta da kai a ƙulla a yi mata wannan magani. To manzo Allah ya baka sharaɗi guda biyar. To wannan sharaɗi guda biyar ina da ransa kala kala. Misali an ce a same ka da ɗa namiji ne kai, wato in aka same ka ɗa namiji ne kai farjinka bai mutu ba, to ɗaya kenan. To me ya kamata kai? Za ta kiyaye ka kar ka sake wannan mace wacce Allah ya baka akan sunnar ma'aikinsa, ka rabu da ita a gida, ka je ka ga mace ta fasikanci ta banza ta waje, ka rinka kula ta, ko ma ka ce za ka yi soyayya da ita ko ba aurarta za ka yi ba, addinin musulunci ya hana wannan. Duk soyayyar da za ka yi da duk wani abu da za ka yi ga wacce Allah ya halakta maka, gunta za ka zo ka yi duk wani abu da ka sani. Idan ba ta kwalliya ka koya mata. In kana ganin a waje ne kake ganin kwalliyar ta fita gidanka, to sai a koya mata, a siyo mata kayan kuma da za ta yi wannan kwalliyar. Annabi duk bai bar komai ba, ya gaya mana dukkan abin da ake buƙata. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, an ce ka sama mata inda za ta zauna. Sharaɗi ne na aure wannan, in ba shi babu aure. Shi ne ka samu ɗaki da rumfa ko fallon ɗaki guda ɗaya, ka nema mata inda za ta zauna, in yana zuba ka gyara mata. Bi kenan. Sannan idan kai mata wannan, sai abincin da za ta ci da abin da za ta sha. In ba ta da kayan da za ta sa na tufafi, to wajibi ne a kanka kai za ka yi ƙoƙari da ko za ka yi, a'a wani abu za ka je kai na aiki, duk abin da ka san za ka yi, wajibi ne ka nemo abin da za ta ci. In babu ana kashe aure akan wannan, in ba wannan ana kashe aure, rashin abinci, rashin abin sha. In kaga tana yawo zanin ta fara yayyagewa, To wajibi ne a je a siyo mata atamfa guda ɗaya ko guda biyu a miƙa mata. Don wani hadisin manzo Allah ce ku karanta wa mata tufafi, in tufafin su iya waita sai ta so ta fita da wannan yau, gobe da wancan za a fita, jibi da wannan za a fita. Shi yasa annabi ce to a karanta musu tufafi, amma kar a bar su da tufafi ina yayyagewa. To wannan kenan. Sannan abu na gaba shine wajibi ne akan ka ka koya mata ibada. Ibadan nan kamar inda aka sani, sabon annabi alaihi salatu wasalam, annabi ya koyar da su. Idan aka ɗaura aure mace ta tare, yanda muke tsarinmu ba haka suke tsarinsu ba. Abu na farko shine kamar inda aka sani, duk ango ikan yi sallah raka'a biyu, iwa Allah godiya, Allah ya baiwar da da ba shi da wannan baiwar. Zai ce da matarsa sun shiga ɗaki, daga shi sai ita sai Allah sai mala'ikun rahama a gidan. Ɗauko ruwa ki yi alwala. A wata ruwaya sahabbai don su fahimci cewar wannan mace tana da ilimi ko ba ta da ilimi, sai su ɗauki mai su watsa a cikin ruwan, ko a ɗauki turare a fesa mar a zuba masa, sai ce ɗauki alwallan nan. Idan ta ɗauka ta yi alwala ta dawo ta ce na yi, ka ce to dawo nan ɗina, ta dawo nan ɗinka, a koma baya baya, annabi ce ki koma kan mai sau da ke, sai ta koma, to ka tsaye sallar. Jahila ce, kana da aiki a gabanka, ba ta da karatu ko kaɗan. Don me? Ba ta san siffofi na ibada ba. Saboda me? Ka ba ta ɗaya daga cikin siffar ruwa guda uku, amma sai ta nuna ba ta san wannan siffar ruwa ba. Kuma idan mutum bai san siffar ruwa ba, duk inda ya kai da kyan alwala, alwalarsa lalatacciya ce. Sai ya san siffar ruwan nan guda uku. Ɗaya ya gani a ido shine launihi, na biyu ba'ami akan harshensa zai ji shi, sannan warinsa ko ƙanshi a hancinsa da ya sheƙa zai ji. To sai ka fesa turare ya ƙamshi, ruwan ya rikita, ta sheƙa kuma ta yi alwala ta yi za ku yi sallah, to kaga bata san haƙƙin ruwa ba. To kana da wani karatu a kanta na daban da za ka daure, kar ka sake ka bar ta a haka. In an dace ta iya, tana zuba an ta ce a ai wannan ruwan ƙanshi ike, ruwa mai ƙanshi zai alwala. A malama ce, ɗan ta da ita za ka yi kaɗan kawai. Ta san mai siffar ruwa na farko. Abin da za ka ce mata, e gaskiya ne, ma'aiki ya ce in ruwa ya ƙanshi, in dai ba ƙasar gun ce ta sa ƙanshi ba, aka tona rijiya aka ji ruwan gun ƙanshi ike, ƙasar ce take da haka, to ruwa zai iya alwala. A'a, zuba masa akai, sai ta sanar da kai ruwan yana ƙanshi, to malama malama ce, abin da ya dace kawai a tayar da ita. To wannan kenan. Idan aka dace ta yi alwallas, ma'ana ta fahimci ruwan, sai ka dawo ka ce mata kin ajiye ruwan nan a tsakiya ko a gefe ko a nan, shin ajiye shi a dama ne sunna ko misabi? Ajiye shi a tsakiya ne sunna ko misabi? Ajiye shi a hagu sunna ne ko misabi? Ƙwarya a rufe take ko a buɗe take? Me za ka gaya mata a nan don wata san komai a ilmance, kar ta zama kamar aitan nas, cewa ta daɗe tana ibada, ta daɗe tana ganin alwala ta iya a haka, wannan ba ibada ba ce. Dan ka iya abu inda kowa iya ka iya, baka taɓa zuwa makaranta ba, baka taɓa zuwa gun malami ka ɗauko karatun ba, malaman duniya sun ce ibada ka lalatacciya ce, ba karɓaɓɓiya ba ce. In na ce malaman duniya, tun kan Shafi'i ba a yi saɓani ba, Imamuna Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, wa'annan manyan malaman duniya ne. Duk wani ilimi da kaji ana takama da shi daga bakin wa'annan ya fito. Wa'annan malaman su ne malaman hadisi na duniya baki ɗaya. Tun ba irin su Buhari, iyayen su Buhari masu Musulun ba haife su ba a lokacin. Wa'annan malaman suke malaman duniya, suka riƙe ragamar ta kam. To su suka yi ittifaki akan wannan maganganun haka da sauransu. To kaga ashe kenan wajibi ne dolenka ka ɗauki littafi, in ka je jan ba za ka iya jan ba, to sai ka je gun malami ka faɗi gabansa i karantar da kai a haka a ka alagabar ta malam, me hukuncin ƙwarya alwala ita kanta? Ice ma kaza ce annabi ya ce, to na ɗauko ta a buɗe take, ya za a yi? A kaza za a yi. To a nan fa za a yi ta fara karatu, malami zai ta fara gaya maka. To don me abin a taƙaice, idan aka samu ta iya alwala tun daga kan ajiye ƙwaryar har izuwa wanke ƙafa, har izuwa ɗaga kanta ta haka Ta faɗi kalmar shahadar nan da annabi ce in kai ka je ƙarshe za a buɗe ƙofofin aljanna guda 8, a ce zaɓi wacce kake so, Allah ya ma alƙawari a bakin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai ka ce jannatul firdausi ita nake so Allah ka bani. Kaga kenan ashe alwallan nan da kai ka fita daga cikin zunubi tamkar a lokacin mahaifiyarka ta haife ka. To kaga wannan kenan. Sannan idan ta iya wannan, to sai a zo sallah, sai ka ce mata yi iƙama don ka fahimci ta iya iƙamar sallah ko bata iya ba. Idan ta iƙaman nan yadda ake buƙata, sai ka ce to idan ni da ke ne ko kuma bana nan, iƙaman mu maza sunna ce mu'akkada, iƙama ku mata mistahabi ce. Idan kin iƙama a ɗaki a hankali ki jiyar da kanki yayi, amma duk ki sake ki iƙama kina ɗaki na tsakar gidan da kike ciki ya je ki yana ƙofar gida, ko na tsakar gidanki, ko ta kusa da ɗakin ki ma ki yi a hankali. Saboda me? Annabi ya ce Allah ka tsine wa matar da ta ɗaga muryarta wanda izo giftawa iji wannan sauti nata. Malam muna cikin haɗari yanzu ga mata akan hanya ake tafiya, waccan fa ibada aka ce yi sannu sannu, kar ki shiga waccan tsino. To yanzu ana tafiya ka ga macen kirki tana tafiya tana surutu kan hanya, haccin gan cakan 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 suna tafiya kan hanya suke. Kaga idan mun ɗauki wannan alaga ta malam a yanzu ana cikin kuskure wallahi. Wannan fa ibada ce, amma aka ce ki ƙasa ƙasa, kada na tsakar gidanki iji iƙamar. Sai aka ce ke ko baki iƙama ba kina zuwa ta da sallah kawai. Inda ake karatu a ɓoye ki yi a ɓoye, inda ake a fili ke mace ki yi a ɓoye akan harshenki. Namiji ba haka ba ne. Namiji idan yi ba iƙama da gangan sallah ta ɓaci, ba za ma ta yi ba sallar, dole sai ya zo da ita. Idan ko bai mantawa ya sai da ya shiga sallah ya ce Allahu akbar, sai tunu ah ban iƙama ba, to ta faɗi iƙama kamar kayi ne, sai ka domin ka ɗora farilla a kai. Amma ita mace tana sane aka ce ta bar iƙamar ta ma mistabi ce. Kaga kenan yana da kyau me kai mijin da Allah ya ɗora ma nauyi ka kula ka kiyaye wa'annan dokoki wannan Allah ya baka. To sannan tun daga kan farkon sallah, tun daga kan iƙama har izuwa assalamu alaikum, ka biya mata ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka tabbatar da ta iya. Ba a lokaci ɗaya ake biya ba, a'a, kullum kalma ɗaya biyu, kalma ɗaya biyu, kalma ɗaya biyu. Kana gaya mata cewar idan fa na ce ki kika ƙi, kina da raqibu kina da atidu, ina da raqibu ina da atidu, suna jin mu suna rubutawa. Zo ki kin ƙi, to fa za su rubuta mijin nan yayi ƙoƙari ya umarce ta amma ta ƙi. Kaga in an je gaban Allah za su fito war takarda tana nan a ajiye a tare da su. Duk kalmar da ya gaya miki ka ƙi, wallahi za a rubuta ta, su rubuta su je da shi gaban Allah. Dama ana haka kin san laifinki. Idan ko tun daga farkon can ba gaya mata ba zuwa nan, sai ka je gaban Allah da ita. Ka iya alwala, su tsarki, su iqamar sallah, su sallah, komai naka ya daidaita gaban Allah. Sai ta je da ibadarta kace kace ba daɗin ganin ibadarta, kana tunanin zaka gudu ka barta, to ba haka karatun yake ba. In Allah ya ce a tambaye ta ya aikin ta ɓace, ta ce wallahi mijin da aka ɗora man nauyi na bai kiyaye haƙƙinka ba ya Ubangiji. Sai Allah ce ya ce amanan manzona, wannan ya ce amanan manzona, ya ce amanata. A zazzage aikinsa mai kyau gaba ɗaya a bata, a zazzage na taɓarin nan kace kace a bashi, ga siraɗi nan su hau kai su tafi. Kai kallo, kana kallo zarda ma alƙiyama ba mutunci a cikinta, ba wani mutunci wallahi. So sai dai ka tanada, sai dai ka tanada aiki. Annabi ya ce ba mutunci ko kaɗan. Allah kuma ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibati. Haka fa Allah ya ce kakkatu ayar fa tana aiki, ba mansukiya bace, ba a shafe ta ba, tana nan tana aiki. Kai kuku an ce nasin da ibaka cewar Allah ya tsoratar da kai ranar da ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya zai guji ɗan uwansa, mace ta gudun mijinta, ɗa ya gudun uwarsa, uwa ta gudun ɗanta, uba ya gudun ɗansa, ɗa ya gudun ubansa. Ka san ko ranar ta bala'i ce, ta musifa ce. Kowa sai dai da abin da ije na aikinsa wallahi shi zai karɓe shi a gaban Allah. To haka fa Allah baya zalunci, kuma ya ce kada ai. Ashe kenan idan ka ƙyale ta bata ka biya mata ibada ba, to ka zalunce ta. Wa ka zalunta? Kanka. Domin a ranar Allah zai ɗauki sirrin ayyukanka, Wallahi idan ka mata kana kallo, a ɗauko natan da kake tsoronsa a baka, kuma ana baka za ka ga tarin zunubin him a gabanka, ita kuma ka ga ɗan zunubin ɗan ƙanƙane, sannan ka ga ladanta da yawa. Sai ta zo ta shige ka kana kallo kana namiji, matarka ta tafi aljanna, kai kuma sai an ƙoƙƙona ka, an tattoya ka, an gargasa ka, an ɗiɗɗima ka, an tattoya ka. Sannan ashe kenan kar mu yadda wallahi matanmu su rinjaye mu. Ba kullum a ce mata ne 'yan wuta ba, haka karatun yake ba. A'a, mata 'yan aljanna ne. In ga mace ta shiga wuta, wallahi ita ta kai kanta da kanta. Duk wani sauƙi da addini zai ba ta tafi aljanna, Allah ya bata, manzo Allah ya isan mata da sako. To kaga wannan duwaƙi ne fa na namiji, wajibi ne i kiyaye a kansa. Sannan ina daga cikin haƙƙin miji dai i koya wa matarsa godiya da ƙanƙanin abu, don a farko ake samun kuskure. A farko kai mata a ringizo, kai mata a ringizo, sai a ƙarshe kai haka, sai ta ce bata yadda ba, sai ku ta rigima da ita akan wannan. A tun a farko ku koya mata tsaka-tsaki, ba kuma wai kai mata rowa nake nufi ba, a'a. Misali, ka ja ta daidai. Annabi alaihi salatu wasalam ba talaka ba ne. In ana fin tiriliyon, manzon Allah ya fice tiriliyon. Domin me? Wanda zai tara ƙasa ya ɗaɗa mata duka ta zama dinariya baki ɗaya, wannan ba talaka ba ne. Amma sai ya wata ɗaya a gidansa ba a kunna wuta ba saboda ba abin da za a ci. Amma wallahi in mutum 1000 zo ƙofar gidan manzo Allah sai ya ƙoshi da abinci. Kaga me? Dan yi koya matansa yadda tsarin rayuwa take. Ba su tara kuɗi ba, shi bai tara ba. I koma ga Allah bai da dirhami ɗaya. Aka duba ajihun kayansa, aka duba ɗaki inda yake ajiya, wallahi bai wafati ya bar dirhami ƙwaya ɗaya ba tak. Amma kama a ce a duba gidanka baka bar ₦10 ba, kana shugaban duniya gaba ɗayanta. Kaga abin da mamaki. To haka manzon Allah wannan rayuwar tasa. To kaga kenan ba za ka nuna mata cewar kai mai hali ba ne a farkon nema, da bayan ka aure ta farkon zaman nan na wata 2 zuwa 3, daga ƙarshe ka ce baka san wannan ba. Mace ce ita. Manzo Allah ce hankali guda 100 ne, aka ɗau 99 aka bai namiji, aka ɗau ƙwaya ɗaya aka bata. Shi sa ɗan cikin ta ma sai ga ya nuna mata wani abu. To kaga kenan ashe ita tana buƙatar seti. To annabi ya koya ma cewar wajibi ne a kanka kai mata tsaka-tsaki. Sannan bayan wannan, idan duk ka iya wa'annan abubuwan, to ka koya mata ya ake wankan janaba, ya ake wankan bi'in haila, ya ake wankan istihala, ya ake wankan nifasi, jinin nan kala 8, ya ka karantar da ita su, ko kuma a kawai kai abin da ka sani da ita guda ɗaya ne, shine a yi jima'i, a je a ɗebi ruwa a watsa, kai tafiya ka, ita ma ta koma ɗaki. A ba haka ba ne. Wajibi ne ka koya mata wankan janaba. Ka ɗebo ruwa kai mata amaliyan a aikace, ka zuba ruwa ka ce zo ki gani, ai addini ya yadda ruwan nan kin gan shi, ba shi da wari, a ɗanɗaninsa ba shi da wani canji na test, sannan kuma a ainihin ido launinsa bai canja ba. To kin ga yadda zaki ki bismillah akan harshenki, bismillahi akan harshenki, kina faɗa sai ki ɗebo ruwan nan a tsari, sai ki wanke farjinki gaba ɗaya, sai ka fara wanke naka ta gani. Domin a tsarin addini ma'aiki ya ce al'ahaya'u min al-imani la haya'u fid din. Kunya tana daga cikin imani, wanda duk bai da kunya annabi ya ce wallahi bai da imani. Amma ba a yin kunya gun aikata addini in an zo aiki da shi. Kaga zaka wanke farjin ka ce haka zaki, kin gama eh to kalli yanda zan sai kai alwala, komai ɗai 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 ɗai, komai da zaka yi na maimakon kai uku uku ɗin can, to komai ɗai ɗai zaka yi. Ita ma tana kallo tana yi, sai ka ce kin ga wannan alwallar, kin kiyaye ban taɓa farji na da hannuna ba, eh to zan iya sallah da ita wannan alwallar. To wannan alwalla za a iya sallah da ita. Kaga dai baka wankan janaban ba, a'a alwallar ka fara yi, da ka fara yin alwalan nan, sannan kuma sai ka ce to kalle ni, kina da kitso a kanki? Eh, kar ki kwance kitson kanki, annabi ya ce a bar kitso. Kin ga yadda zaki sunko da kanka, ka ɗebi ruwa ka zuba ka bubbuga, ka ce ke ma ɗauki bubbuga cikin gashin kanki, kowace ƙofa mani yana fitowa. To bubbuga ruwa, wannan ruwan ya shiga cikin gashinki, kar ki cakuɗa ma gashi, a bubbuga kawai zaki so uku. Idan ta gama sai ka ce to kalli abin da zan yi.
Sai ka ɗebi ruwan nan, sai ka watsa tsagin jikinka na dama, ka watsa tsagin jikinka na hagu, sannan ka watsa ruwa a ƙirjinka nan zuwa ƙarshe, ka watsa a bayanka in hannunka zai kai ko ina ka wanke, in ba zai kai ba sai ka ɗau soso mara sabulu, sai ka watsa shi ta gani, ka jiƙa shi da ruwa, ka muntsuka, ka muntsuka, ka dawo, ka ɗebi ruwa ka kwara, ka gama, ka ce to wannan shine wankan janaba da alwallarsa. A wata ruwaya, maimakon ka wanke kafa a wankan janaba, kar ka wanke, sai ka zo ƙarshe za ka fito daga ban ɗakin, sai ka wanke kafar dama, ka wanke nagu, ka gama alwalarka. In asuba ce kana fitowa sai kai sallah, kai kowace sallah ce ma ka yi da wannan alwalar taka, an gane. To idan kai wannan daidai gwargwadon haƙƙin da Allah ya ɗora maka, to ka biya ta. To sai kuma haƙƙin ka kai akan ita matar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ziyarci wutar jahannama, ya je ya leƙa, ya ga inda wuta take. Da ya shiga ciki sai ya ga wani namiji an kama hannunsa an ɗaure tam, an ɗauko wata irin ƙusa an kafa a goshinsa, ta fito ta ƙeyarsa. Annabi ya ce, Jibril, wannan me aka yi ma wannan? Sai ce, ya ma'aikin Allah, wannan shine wanda yake barin matarsa da yunwa, wannan shine wanda yake ɗaukar hannu irin dukan matarsa. Ashe kenan dukan mata ba kyau, barin su da yunwa ka sa su a kurkuku, ka sa su ba. Me ake nufi da annikah? Annikahu shine abu ne ka zo ka ɗaure shi a gida, ka ce kar ka fito, ka sa da baibayi ka ɗaure shi a turke, ba zai fito ba. Shi ake kira da aure. Ran da ka zo ka ce kai na sake ka, to ka kwance wannan kullun, ka ce ita tafiyarka. To wannan da baibayin kai mata a cikin gida, da za ta leko akwai zunubinta, za mu zo kansa a cikin haƙƙinka. To kaga wannan ma'aiki ya hana kenan. Wata mai ta zo, ya Rasulullahi, mijina gashi da hali, amma wallahi abin da za a ci hannunsa haka baya bayarwa. Idan na ɗauka a bayan idansa na ci ba laifi? Ice ba laifi, ki ɗiba ki ci, ki ci da 'ya'yanki, amma kakki maɓarna da shi. Wato bai sani ba kenan, ina daga cikin fatawar da manzon Allah i bayar cewa ta ɗiba ta ci ta ƙoshi, ta ci da 'ya'yansa su ƙoshi, amma kar ta maɓarna da su. Wannan ike da shi kenan ya ƙi bata, wato kuma ba sata ce ba, a haƙi ne ma annabi ya bata wannan damas. To sai kuma haƙƙinka kai akan ita matar. Abu na farko, haƙƙinka yayin da ta shiga gida, ina daga cikin haƙƙinka, manzo Allah ce kar ta shigar da wani mutum wanda baka buƙatar ya shiga. Wanta ne ya balaga, ƙananta ne ya balaga, a wani ne daban ya balaga, kar ya tashi i shigan ma cikin gida mutuƙar kai baka so. Wannan ina daga cikin haƙƙin namiji akan matarsa. Kar ta tunanin ai wana ne, ai ƙanena ne, ɗan uwana ne, ba za ka raba mana zumunci ba. A'a, kin yi kuskure. Addinin musulunci ba ra'ayi ba ne, shari'a ce. Idan kin kauce wannan shari'ar, to ba kin saba wa Allah, kin saba manzo Allah. Kuma idan kin wannan kuskuren fa, to kin yi ta'adda, kin yi barna. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, matarka kar ta hana ka kanta. Duk lokacin da miji i nemi matarsa, to kar ta hana shi. Manzo Allah ya shiga cikin wutar jahannama ya gani, ya ga wata mace an sa wata ƙugiya a farjinta, an sakalo cikin farjin, ana janta tana ƙara, mala'iku suna dukanta. Annabi kai da kai ice, ya Jibril, wannan me ta ake? Wannan ita ce matar da in mijinta ya neme ta da sunna sai ta ce ba yanzu ba, ko sai an jima, ko ta juya baya tana kallon gabas ina kallon yamma. To da haka mata masu haka wajibi ne a kiyaye wancan azaba da annabi ya gani. Ai nuna ma aka dan izo sanar da al'ummarsa kafa su fada irin wannan hali. Shi agun Allah mai bin sa shine nasa, mai saban sa ba nasa ba ne. Kuma shi Allah baya jin nauyin ya ƙona ka yayin da kai baka ji nauyin saba masa ba. To kaga ashe kenan wajibi ne akan mata su yi wannan. Sannan abu na biyu, wajibi ne mace ta tsare kanta, ta tsare mutuncinta lokacin da mijinta ina gida da lokacin da baya nan. Manzo Allah ya gaya sabai wannan. Idan ya gaya musu, suna zuwa ne su tara matan su gaya musu, annabi ya ce to muna nan ba ma nan, ku tsare mana mutuncin kanku da kanku. Ta ina? Kina gida kar ki daga murya aji, kar.
Ki baro tun daga gidanki ki taho ki to sai kin zo ƙofar gida kin leƙo kin ga wanda zai shige wanda ba mijinki ba ne, a janabinki ne, kuma haramun ne wannan idan naki ikalla. Annabi alaihi salatu wasal ice na je makabartar Garkadi, ita ce Baqi'a, ina leƙawa sai na ga wani kabari yana cike da wuta. Sai na taka na je kusa da kabarin, sai na ga mace ce an mai da ita makauniya, an mai da ita kuma karya. Ne sun ku da kaina sai ga Jibril alaihi salatu wasallam ice ya ma'aikin Allah, Allah ne ce zo in baka labarinta. Wannan matar ita ce matar da take barin cikin gida ta taho tun daga cikin gida sai ta zo ƙofar gida ta ga mijin da ba nata ba. Shine Allah ya ce a fara ɗanɗana mata wannan azabar kan ta je kuma gaban sa ranar alkiyama. Yasa mata iyaye ne, amma sai an kiyaye fa haƙƙin iyayen. Kaga ina da kyau mace mai leƙe wallahi ta daina tun wuri, in ba haka ba za ta haɗu da azaba Allah. Babu kyau, haramun ne. Sannan yana daga cikin haƙƙin miji akan mace, a kada mace babanta ne ya mutu, babata ce ta mutu, wanta ne, ƙananta ne, kakanta ne, ɗan uwanta ne, a zo a gaya mata mijinta baya nan, kawai ta ɗauki zane dan babanta ya mutu ko babar ta mutu ta tafi zai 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 ta tafi wai ita tana mai kuka. A'a, ta saba sunnar manzo Allah. Wallahi duk taki ɗaya idan ta akan gada jisru jahannama take tafiya akai. Shimfiɗa mata gadar wuta za a yi tun daga gidan nasu da ta tafi zuwa gidan da aka yi mutuwa, tana tunanin ai ubanta ne. A ubanki bai kai dokar Allah, bai kai dokar manzon Allah ba. Dole kuma sai an kiyaye ake samun dacewa. Mun samu a tarihi Annabi alaihi salatu ya ce da sahabbai za mu tafi yaƙin Tabuka, ku je ku gaya wa matanku kar su ɗaga murya, kar su fito ba izininku. Shikenan ɗaya zo ya samu matarsa, kunji kunji inda manzo Allah ya faɗa. Shikenan ga gidan babanta, ga baya kuma ga gidan mijinta. Sai mijin nata ya tafi, wannan mahaifin nata sai ya kama rashin lafiya. Ƴan uwan da suka to a guje ana ce mata Ruqayya, Ruqayya, baba ne ba lafiya, to mu je kiga ina shakuwa. Ta ce to Annabi ya ce, Allah ya ce kar mu fita ba izinin mazajenmu. Idan mun fita ba mijin aka saba wa manzon Allah aka saba. In an saba manzon Allah, Allah aka saba, domin shi zo da aike daga Allah. Wallahi ba zan iya fita ba. Mijin naki shi ya baba. Ta ce to ba shi ya fi manzon Allah ma ya fi ubana ai. Don ran da Annabi zai karɓe ni ubana ba zai iya karɓa ta ba. Wannan shi ne dama abin da mata nagari suke riƙewa. Wallahi a ƙarshe ta ƙi fita. Uban nata ya mutu, aka tuwo a guje ya mutu, sai ki to za a yi wanka. Ta ce Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta ma, wallahi sai na bi Annabi Muhammadu. Ta ce ba inda za ta, ta zamanta a cikin gidanta. Annabi ina filin Tabuka ana yaƙi. Ana cikin wannan yaƙin Tabuka shine yunwa da ƙishirwa da zafin rana da doguwar tafiya da yankar daji da aka yi, shine ake ce mai yaƙi. Ko haka ba a yaƙin ba, amma annabi bai taɓa zuwa yaƙin da ya wahala kamar wannan yaƙin na Tabuka ba. Duk a yaƙoƙinsa 74 bai taɓa zuwa yaƙin da iya wahala kamar wannan yaƙin ba. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka sahabin kawa na matarsa Ruqayya, babanta bai da lafiya, yana nema ya mutu. Ƴan uwa suka zo suka gaya mata, ta ce ba za ta fito ba domin ka ce kar mace ta fita ba izinin mijinta. Mijinta kuma ya tafi gun yaƙi, ba tambaye shi ba. Baban nata ya mutu, aka zo aka gaya ta ce wallahi sai ta bi ka ya ma'aikin Allah. To binka kuma bin Allah ne, saba ma saba Allah ne. Baban nan nata ba shi da kirki a gun Allah, dan wuta ne. Amma ƴan nan tasa da ta ƙi fita ta bi ka, Allah ya ce a gaya ma ka gaya mijin ya gaya mata bushara ce. Da farko Allah ya gafarta ubancan, darajar bata fita ba. Mashin da Allah ya mata da uban na zama ɗan wutan, sannan ita kanta ta zama 'yar wutar, sannan kuma ba a bata mutum biyar ba, ba a gafarta uwar tata da uban nata ba. Amma wannan abun da ta guda ɗaya duk sai ya janyo mafi yawancinsu manya-manyan jikinta sun samu aljanna ta dalilin wa bin mijin nan nata. Saboda haka ina da kyau 'yan uwa musulmi, wallahi sai mun tsaya mun zage damtse a wajen nuna wa matanmu fa dole fa abu Allah fa, in ba abin sa ana haɗuwa da kusakure manya-manya. To wannan ina daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Ina daga cikin haƙƙin miji akan mace, Annabi alaihi salatu wasalam ice Da mace suna tafiya da mijinta akan tozon raƙumi buhutu irin mai tozo biyun nan, yana gaba tana baya, sai in sha'awa a ransa zai jima'i da ita, zai sunnar Manzon Allah. Annabi ce in ya ce za mu sunna, in ta ƙida za ta mutu a gun Allah ‘yar wuta ce. Bare kuma tana ɗaki cikin gida da murfi da komai. Kaga kenan ina da kyau mu kiyaye wannan. Annabi ice da miji zai kama cuta, hancinsa ya dagargaje, mugunyan majina irin koriyan nan tana fitowa zarzar, matarsa ta sa baki ta siɗe, ta lashe, ta lashe, ta lashe, ta haɗiye, wallahi ba ta biya haƙƙin wannan mijin a kanta ba. Bare yanzu mace kaga tana ƙyamar mijinta akan abin da bai kai yaka ba. Annabi alaihi salatu wasu ce na shiga jahannama sai na ga wasu mata a hannunsu akwai nama mai kyau da wani mummunan nama na tsutsotsi yana ɗoyi yana tsami, sai na ga suna cin mummunan nan mai tsamin nan mai ɗoyin nan. Jibril, wannan wacce mata ne haka? Ga abu mai kyau a hannunsu na dama suna cin abin hannun hagu mara kyau mai ɗoyi mai tsutsotsi. Ya ce ya ma'aikin Allah, wannan ita ce matar da take kallon mijinta ta ce ka sake ni ma, zama da kai ƙaddara ce mummuna. Jibril ya ce ya Rasulullahi, ba ta ganin wannan ya halicce shi, shi ya halicce ta, Ubangiji ne guda ɗaya. Wannan kalmar da ta gaya mijin nata ba shi ta gaya ba, Allahu ta gaya wannan maganar. Shi sa mata a kiyaye. Matar da ya ce da mijinta sake ni, sake ni a gaban Allah an sa ta a wuta, ka ji irin tsarin abincinta ba, mummunan abinci ne. Manzo Allah ce ne gaba sai na ga wata mace ita kuma an kama harshenta an tsira ƙugiya, wato irin abun nan da ake ce ma fatsa, an jawo shi harshenta ya zazzago idon ta talo talo. Manzo Allah ya kalle ta ikau da ka ce Jibril wannan fa, ice wannan ita ce matar take buɗe baki ta zagi mijinta, ta ce masa banza ko Allah ya isa ko ban yafe maka ba, ta gaya masa kalmar da bata kamata ta gaya masa ba. Ita ce ake mata wannan azabar. Shi sa idan mijinki ya zalunce ki ba zagi ake ba. Me amfanin waliyai guda biyu? In wani ya zalunci wani a gaya waliyinsa, in yana da iko da shi izo isame yi ma faɗa, i ja ma kunne. Idan yaƙi na a raba auren ne, su waliyan su haɗu su raba auren. Dama addinin musulunci haka yake. To kaga wannan ina daga cikin tsari na addinin musulunci. Sannan ina daga cikin haƙƙin miji akan mace, katte mai yaji. Dama ba yaji a addinin musulunci. Yajin da yake na musulunci sai aka canja shi. Da kun yi faɗa ta ƙunsa 'yan kayanta a ɗan kwali ko a jaka, kawai sai ta fito ta bi gidansu wai ta yaji. To ba shi ake kira da yaji na musulunci ba. Yaji na musulunci annabi ya ce kai ya haura kwana uku. In ya haura kwana uku to kin cika cikin azabar Allah. Shi ma idan ya ce wance zo, wajibi ne ki bar wannan yajin ki tashi ki to yajin da ake a ɗakin ne. In abinci ga gama ki ajiye buɗe ki koma gu ɗaya. Wai ba za ki ce ma ga abincin ba, kawai aje ki ajiye shi ki koma gu ɗaya ki zauna ki kicin kicin a wannan lokacin. Ma'ana ki sha kunu kenan. In yi ce kawo ruwa to ki ɗebo ruwa ki zo ki kau da kai ki ajiye mar ki koma guɗe ki zauna. Ya san aiwai yaji ki kai. Shine fa yaji, abin da ake nufi da yaji na addinin musulunci kenan. Amma ba kawai ki tattara kaya wai ki bar gidan ki tafi can gidanku ba. Shi kuma ya kai kawo ina zuwa, in iyayen ma ƙanana ne, daga zuwan ki ba za a fatattako ki ba sai a ce zauna sai ya zo. In mai zuciya ne ya aika da takarda, kaga abu ya lalace. A abin da ake yi shine dai wannan. Idan shimfiɗa aka zo kwanciya, ki kau ki in yi sa kansa nan, kar ki ki kwanciya a shimfiɗar, kin yi kuskure, ke kuma ki sa kanki nan, ku yi kai da kafa kenan. In yi ce juyo ba za ki juyo ba to isauri ki juyo, isauri ki tashi ki juyo. In ba haka ba daga nan mala'iku za su fara rubuta miki la'ana har gari iwaye. Kaga kenan ashe yajin da ake na yanzu ba yaji ne na ƙa'ida ta addinin musulunci ba, yaji ne na shirme da shiririta. Ina daga haƙƙin miji akan mace, wajibi ne mace ta yi ƙunshi kamar inda manzan Allah ya ba da umarni. Mace ƴar kwalliya ce, kar ta zauna ƙazama mijinta ya rinka ƙyamata. Ta yi ƙunshi, ta ci kwalliya, ta sa kayan da ba ta da sama da su, sannan ta kawo turare ta fesa shimfiɗarsa, ta gyara, ta fesa turare, ta zo ta zauna a kai. Wannan shine tsarin da manzon Allah ya gaya mata.
Yanzu sai ka ga mace in kaga ta ƙunshi, ta kitso, ta kwalliya, zira ido kaga unguwa za ta tafi. Kaga wannan ba tsari ba ne na addini ko? Abinda addini ce shi zaki wa adam, wallahi da ya zo ya kalle ki lada za a yi ta rubuta miki fa. Lada komai na Allah in yi ce kai in kai baya ƙyale ka, lada yake rubuta ma. Kaga wajibi ne akan mata kenan duk kwalliyar da mace za ta yi. Shi sa matan Annabi alaihi salatu wassalam da wannan suka gagaru kowace mace. Idan wannan ta kwalliya ta fito, wannan dama ta leƙo ta ta taga ta gani, sai ta koma ɗaki, sai ta canja ta kwalliyar, ita ma ta fito. Wannan ma ta canja, waccan ma ta canja, wannan ma ta canja. In suka fito ba unguwa za su ba, a manzan Allah suke wannan kwalliyar. Sa da mace ta zo gidan ta leƙo ta ga matan Annabi kowace da kwalliyarta, suka gaisa da ita. Aisha ta ce ya kima kina da aure? Eh, ya kika to haka? Ba ki wa mijinki kwalliya ne? Ina yi. A ba ki yi. Kalli kafar ki fa kamar ta namiji, ba ƙunshi ba komai. To Annabi ya umarni ai in kika saba a gun mata ke koma baya ci. Sannan wajibi ne mace ta biyayya ga mijinta. Akwai wata mace da ta yi ijtihadi, ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi mijinta sun haifi ɗaɗe suna tsananin ƙaunarsa. Shi uban ma san da ike ɗan ya kai iyaka. Ɗa sai kamu da rashin lafiya. Da ya kamu da rashin lafiya, ije idawo ya jikin yaro, ta ce a yaro da sauƙi. Kawai ya fita yaro sai ya mutu. Ummu Sulaimin sunanta, ya tuno ta. Ummu Sulaimin kowa santa a tarihi. Sai ta ce da matan gidan, don Allah, don Allah kada ku gaya masa ku ce yaron nan ya rasu, ni zan gaya masa. Tewa yaro wanka, ta kai shi ɗaki, ta rufe shi, dama ɗaki biyu ne, ga ɗakinsa ga ɗakinta. Sai ta kai shi ɗakinta yaron, ta yi wanka na gawa, ta shimfiɗar da shi, ta miƙar da shi, ta ja jikinsa, in miƙe sanɓal, ta kama yafi ta rufe shi. Sai ta tafi, ta je ta wanka, ta kulle ɗakin, ta ci ado, ta fesa turare, ta gyara abincin. Tun da ice wallahi ba taɓa min irin wannan adam ba. Yana da ya yaro, ta ce ya samu bacci wallahi. Shiga can ɗakin akwai abinci. Ta gyara masa abinci, i zauna ya ci abincin nan, baya son ci, tana shafa kansa, ka ci, yaro ya samu bacci, kuma ba a fushi da yin Allah. Ya ci abincin nan ya ƙoshi, isha ruwa, tana shafa, suka yi jima'i a wannan lokacin gagawa a ɗakinta. Wace mace za ta iya wannan? Dama sa za ta ce dama so kake ɗan ya mutu wallahi, haka za ta ce maka. To amma kaga saboda haƙƙinsa da ike kanta, wanda ta fahimta, ta ga a ranar ina buƙatar wannan, amma ga mutuwa an ya za a yi, sai ta ajiye wannan mutuwar gu ɗaya, sai ta gaba ta ba shi haƙƙinsa. Wallahi abin da take nan, sai da igama komai da ita, ta kai masa ruwa, ta ce ai wanka, i wanka, ta wanka. Sai ta ce wayin tambaye ka, kai ne kullum kana gun Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam? Ce do Allah, mutane ne aka je gunsu aka ce ba na aran abu, sai suka ɗau abu suka bashi aro, suka baka aro, ka so abun, ka so abun, har ma kake ganin naka ne abun. Me shi da aka daɗe sai ce da Allah ina son abun nan na, kana ganin a bashi? Ce a naki ne, sai a bashi kayan sama. Ta ce to ɗanka ya koma ga Allah, dama na Allah ne. Kaga abin ta ga sai ya miƙe tsaye. Amma yanzu ke har kika jure? Ta ce ya Annabi ya ce in baka haƙinka, kuma na fahimci kana buƙatar wani abu. Bai kamata dan an yi wannan rasuwa, ina son ɗan kana son sa, bai kamata a kansa kuma in tauye haƙin da manzon Allah ya baka ba. Dan Allah ku ji wannan karatun. To mata fa ijtihadi fa suke fa, Ummu Sulaimin ɗin nan. To me ya faru? Sai ta bugun manzon Allah ya gaya mar, sai ce kun yi wani abu da ita ice ai ka duk ba shi labari. Sai ce wannan dare naku Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Ashe ta samu ciki kuwa. Ana nan ana nan an tafi yaƙi tare da shi da ita, sun bi manzo Allah. Sai cikinta in murɗa naƙuda, sai ga ta durƙusa kusa da wata bishiya, ga manzon Allah ya gaba. Sai ta ce masa anya ko haihuwa zan yi fa? Sai ce wallahi ina sha'awar in fito da manzon Allah in koma da manzon Allah, ke kuma ga naƙuda ta kama ki. Ubangiji kaga abin da ya faru.
In na bata ita kaɗai ce anan ba mai kula ta. Sai ta ce ka gama wallahi naƙuda ta ɗauki. Ta ɗaure sai mun je gida, i sauri ka bi shi mu tafi. Ta miƙe tsaye, naƙuda ashe tana kama ta, saboda wai ta bashi haƙƙinsa, ya ce ina buƙatar ki fitar da manzan Allah ya da manzan Allah. Da naƙuda tana tafiya tana haka, in yayo kawai sai ta miƙe ta haka. Mata ku koyi irin wannan. Allah gafarta mala. Wai fa abu Allah ne, abu manzan Allah. Kaga irin wannan abubuwan irin sa ba ake buƙata. Allah gafarta mala. Idan suka yi wa'ancan su ne abun a sa su a gaba ai koyi da su, shi ne dama koyin ai. Ka ji an yi wani abu mai wahala, kai ma ka ɗauka ka ɗabbaƙa kanka. Wallahi ana zuwa duk da Madina sai ta haifi ɗanta namiji. A wata ruwaya sai ta je gida, tana shiga gida sai ta haihu. Ta ɗauki ɗan za ta ba shi mama, sai ɗan ya rufe bakinsa i ture mamanta haka da hannunsa. Sai ga mijinta da ta ce kaga yaron nan zan ba shi mama ya kisha, ice Allah ya masa albarka, ban so ici komai ba sai na kai shi gaban Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ya ɗauki ɗan nan ita bi da shi gun Annabi, ice ya Rasulullahi, cikin nan da kace a daren nan Allah ya dare albarka, Allah ya masa wannan ne ɗan. Ice ya sunansa? Ice sunanka na sama Abdullahi. Kaga an samu wani suna Abdullahi. Annabi ya karɓi yaron. Ka taho da har ice akwai yan tamratin yan dabinai. Annabi ya ce kawo. Annabi ya karɓa, itauna itauna ilugui bakin manzon Allah ya shiga bakin yaron. Sai ce Allah ya masa albarka a mai da shi. Wallahi wannan ɗan ka ɗauki Muslim ko Buhari ko Riyadu Salihina ma nan kusa, wannan Abdullahi sai da ya fi ‘ya'ya guda 10 hafizan Alƙur'ani. Ka san me ya janyo wannan? Biyayyar uwar ga mijinta shine hikimar abin. Kaga kenan ashe duk mu muke barin wasu falala, sai mu ce ɗansa bai da kunya, ɗansa ya kaza ya kaza, to abin muke bari ne, ba ma tsaya mai asas mu kafa wasu abu mai kyau. Idan muka kafa wannan abu to komai namu zai tafi yadda muke buƙata. Amma da an ce annabi ya ce kaza, sabai sun yi kaza, sai a ce ai ni ba annabi ba ne. Wannan kuskure ne na mutane, kuskure ne. Dama kai ba annabi ba ne, sai aka ce kai koyi da annabin. In koyi da annabi ya samu ba, ai abu ya lalace, ba za a zauna lafiya ba. To wannan fa yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Sannan ina daga cikin haƙƙin miji kuma dai akan matarsa, idan almajiri izo gidan ice abin sadaka saboda Allah, to idan ta ɗauka ta bayar, idan mijinta ya zo haƙƙinsa ne, wani almajiri ya zo na bayi sadaka, in yi ce ban baki umarni ba, to ki banci daidai yawan abincin ki biya shi, kuma kake gaba da shi, a kin sauke nauyi ne kawai. Idan kuma ce a idan ya zo ki rinka bashi ai ba komai, to ya baki dama, duk sanda kika bayar Allah zai baki lada, ya biya mijinki lada, ya baki lada ne kin tausaya wani hanji da yake da yunwa, za a bashi lada, shi kuma shi ije ya nemo abin da za a ci. Ina daga haƙƙin miji akan matarsa, ran da aka ɗaura aure aka ɗauko ki aka kawo ki gidansa, da ke da tarkacen kayan gabaki ɗaya, wallahi zama mallakinsa, sai abin da ya da ku baki ɗaya. Amma ba na ce maza a tattara kayan mata a je a siyar ba. Allah ya bata mala. To ai gaskiya ne. Eh, ka san yanzu wani zamani ake cikinsa ko ba haka ba? Su zamanin manzo Allah an kai haka daidai ne. Sayyidina Umar yana halifatun Rasulullahi, shine halifa. Amma me ya faru? Matarsa ice ke wannan tasoshi sun yi kura, gida ba abinci, me amfanin ai ta ajiyar tasa kawai a jibge? To Umar a ɗauka a siyar ma a auno abinci. Ice to ya tarkata tasoshin na ya zuba a buhuna, isa ba ya fito. Sabon suka gani, a ya halifatu rasul, kai za ka ɗauka? Ka yi ce a'a, na sha ganin annabi na ɗauka kaya a nan ɗinsa, ba Umar ɗan Khaɗɗabu ba. Wallahi shi kai kayan da kansa kasuwa. Ana ta mamaki, halifar duniya ne amma gashi na sako kaya zai je wata buƙata. Ya je sayar da tasoshin ya taho, ya taho hanya sai wani almajiri na cewa wa zai bai Allah rance rancen kyakkyawa, Allah in ruɓanya mai isa ke ninka masa. Sai ce ya ka gani na ji wannan aya a bakin manzo Allah. Ya ɗauki kayan nan cancan kuɗin kayan nan sai dan kamar ya taho gida. Yana zuwa ta ce ya aka ice wallahi na siyar kuma siyayyar ta kyau, amma fa da na taho hanya na ji wani almajiri ya tunatar da ni wata aya da annabi ya faɗa.
Wa zai bi Allah rance mai kyau, Allah ya riɓanya ma isa ke ninka man, na ɗau kuɗin nan cancakan na bayar. Me ta ce? Ya halifa, Allah ya sa da ni a cikin wannan jarin da ka zuba. Ice da ke ta ce alhamdulillah. Yanzu sai ka ari Samira mace guda ɗaya, in ta rinƙa ma aike, ce ne ba da kwanan nan, ce ne ba ni, duk ta rikita ka. Kaga kenan ashe yana da kyau a rinƙa karantar da mata wasu abubuwa na haƙi, wanda haƙi ne na mace, ai haƙi ne na namiji akan matarsa, ta yi biyayya akan irin wannan abubuwan in ya karɓa. Ko abokinsa ya ɗauka ya biya abokinsa, ta tsallake mijin nata ta tura gun abokin, ku je gunsa ku ce ibani kaza. Kaga wannan kuskure ne, ba shi kuma da kyau. To wannan ina daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Sannan ina daga cikin haƙƙi namiji akan matarsa wanda Allah ya ɗora mata ita wannan mace, shine ta tarbiyyarsa. Idan mijinki misali ya zo ransa ɓace, to ki san yadda kika yi yin duk yin dabarar da zaki da hikimar da zaki ki kwantar masa da hankali, ki saukar da shi, haka zaki masa. Sayyida Rabi'atul Adawiyya waliya ce, mace ce irin mata, ta yi wani abu wanda ta shafa sauran mataye. Tsaya ka ji abin da ta sunan mijinta Shak Malam Badamasi, babban malami ne a duniya. Za ka ga ko ita yanzu in ka je kasuwa ka ce a bar Rabi'atul Adawiyya, za a ɗauko littafinta a baka, ka ga ijtihadin da ta yi ta samu rahama Allah. Abin da ta yi Rabi'atul Adawiyya shine mijinta idan ya zo cikin gida, ita ce dama mai ɗan hali halin, tana kiwon raƙumai, dabbobi ƙanana haka, shanu. Idan ya ce ke akwai abin, ta ce babu abinci. To ya baki ba, bai bata ko sisi ba, ko kwandala bai bata ba. Ta ce to ai ka tafi ban tambaye ka wani irin abinci kake so ba. Sai ce ni kowanne zan ci. Sai ta ce to akwai gurasa, sai ta ɗauko ta kama, a'a da dai waina ce da na fici. Shi fa ce kowanne zai ci. To amma an bai ta ce da kaza ne, ya ce da kaza ne. Sai ta ce to ka haƙuri za a samu kaza ɗin. In ya shiga ɗaki kan ajima ta tura yaranta an je an samo masa wainar, an zubo masa miya. Idan ya buɗe ya ce miya ce kai, ai da a ce da yaji ne da an dangwala. Ba ranta ba ɓaci, ba fa kuɗinsa ba ne, kuɗinta ne. Idan ya dawo daga aikinsa zai zo ya ajiye kayan, sai ta ɗauka ta wanke, ta wanke, ta ninke, ta ajiye ma a kwaba. Idan ya zo zai sa, sai ce wannan kaya duk kin yaƙuna su haka. Sai ta ce baka ce in wanke ba, na wanke ma domin haƙinka ne a kaina in wanke maka. Sai ce to amma ki rasa irin wankin duk ma ba su fita ba, kalli ba ni ki daina min wanki. Haka zai ɗauka kayan kuma isa da ya fito a ce kai shak ba da masu, amma kayan nan sun fita. Zai ce eh.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.